Manzo Allah sallallahu alaihi kenan na da na farko, rashin lafiyar shi na ƙarshe wanda a nan Allah ya karɓi ran shi, ya yi sallah a zaune, musulmi sun yi sallah a tsaye. To kaga in ka kalla yanzu sai mu dawo, menene alaƙar shi da babin? Me alaƙan waɗannan hadisan biyu na Anas da ɗaya na Abu Huraira, me alaƙan shi da wannan babin da muka ci ma'anan shi, babu ijabi takbir wa iftitahi sala, babin wajabta kabbara a lokacin shiganka sallah? Wannan shine fassara mafi kyawu wanda malamai suka nuna shi al-Imam Bukhari yake nufi. Akwai alaka? Wa limadha sakattum? Na? Tayyib.
Ainihin da yake cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara.
Na'am, ci gaba.
A wannan yana ishara ne idan liman ya kabbara na farko, to duk mamun da ke bayan sa su ma su kabbara domin su shiga sallah kamar yadda ya shiga sallah shi ma liman.
Kun ji bayanin shi? Masha Allah. Fiqhu mai kyau. Yace nan inda aka ce bai za kabbara kenan ko? Fakabbiru. Haka ya zo a siyakin? Idan yayi kabbara kuma ku. To in yayi kabbara na shiga sallah kuma ku. Wanda yake nuna hakan nan shiga sallah take, shine zai fara shiga da wannan kabbara, sai kuma ku yi koyi da shi, ku yi kabbara bayan shi. Wanda shine alaka wanda yake iya bayyana. Wanda yake iya bayyana. Da dama an kai komo a kai. Misali, Hafiz bin Hajar yake cewa thumma awrada al-musannif hadith Anas inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi min wajhaini. Mawallafi al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Anas ta fuskoki biyu, su ne hadisan nan biyu na Anas ko? Thumma hadisi Abi Huraira fi zalika, sai hadisi na uku shine na Abu Huraira, duk akan wannan. Amma wa taradahu al-Ismaili ya yi itiradin wannan magana. Faqala yake cewa laysa fi at-tariq al-awwal dhikru at-takbir. Yace a hadisin farko ba ambatan mana takbiri ba, wala fi Thani, a na biyu ma ba a gaya mana takbiri ba, wasalis na uku ma ba a gaya mana haka ba. Yake cewa bayanu ijabi takbir, ba a yi mana bayanin wajabcin kabbara ba a ciki, wa inna ma fihi al'amr bi ta'khir al-ma'mum an al-imam. Sai dai kawai a hadisin akwai umarni na mamu su jinkirta wurin bin liman, sai liman yayi sannan su. Ala yake cewa walau kana zalika ijaban litakbir lakana qawluhu faqulu rabbana wa lakal hamdu ijaban lidhalika ala al-ma'mumi wa ujiba ala al-awwal bi anna, bi ma'ana dai nan ba sai mun shiga cikin akwal ɗin malamai ba akan cewa wannan maganar ta fito fili ko bata fito ba, amma bayani a taƙaice wannan bayan al-Ismaili wannan bayanin, sai Hafiz kuma ya nakalto maganan Karmani, yake cewa qala al-Kirmani al-hadithu dalun ala al-juz'u ath-thani, hadisin ya mana ishara ga juz'i na biyu min at-tarjama, wato juz'i biyu na biyu na tarjama shine ayin ka kula akwai wajabcin kabbara, akwai kuma iftitahis sala, shiga cikin sallah. Sai ce hadisin ya mana bayanin shiga cikin sallar ne kawai. Fahina iz dalalatuhu ala tarjama mushkil. A wannan lokacin sai mu ga to ai yadda wannan hadisi yake ishara akan wannan unwanin babin akwai dan matsala, bai fito fili ba ke. Sai ke cewa afwan qala al-Kirmani al-hadith zadun ala juz' ath-thani min at-tarjama li'anna lafz idza salla qa'iman. Barku ji yadda ya warware, domin lafazin cewa idan liman ya salla a tsaye ɗin nan, fatanawala likaun al-iftitah fi halil qiyam ka annahu qala, kaman cewa yake yi a lokacin shiga cikin sallah ɗin nan, idza iftataha al-imam as-salata qa'iman faftahu antum aidan qiyaman. Idan liman ya buɗe sallan shi a tsaye, kuma ku buɗe taku a tsayen shiga sallah din, iftitahus salat, kamar haka yake cewa ke. To waɗannan akwal na malamai yana da kyau wani lokaci a kawo su domin sanin fuqaha'u yadda suke yin hukunci, gwargwadon fahimtar malami akan matsala, gwargwadon hukuncin da yake bayarwa. Shi yasa a cikin matsaloli na fiqh ake samun waɗannan akwal da dama. Hafiz a ƙarshe ya kawo mana wata fa'ida, ya ce fa'idatun takbiratul ihram rukunan inda al-jumhur. Takbiratul ihram, ka zo kai Allahu akbar lokacin shigar ka sallah, wannan rukuni ne a wurin mafi yawan malamai, rukuni. Wa qila sharqun wa huwa inda al-hanafiyya, wasu kuma suka ce sharadi ne. Wannan cewa sharadi a masabar Hanafiya. Me bambancin to sharadi da kuma rukuni? Dan nan ya rabe. Jumhur na gani ai rukuni ne. Bari mu magana a kansu insha Allah daga baya. Wajen inda Shafi'iyya ma haka ne. Wa qila sunna, wasu kace sunna. Qala bin Manzar lam yaqul bihi ahadun ghayru az-Zuhri wa naqalahu ghayruhu an Sa'id bin Musayyib. Ba wanda ya faɗa haka in ba Zuhri ba, wani ma ya nakalto wannan daga Sa'id bin Musayyib wal Auza'i wa Malik, duka da Auza'i da Malik duk sun faɗa haka. Walam yathbit an ahad minhum, ba wani maganar nan bata tabbata daga wani daga cikin su ba tasrihan, baro baro ya faɗi wannan maganar. Sai dai kawai abin da suka ce, wa inna ma qalu fi man adraka al-imam raki'an tajzi'uhu takbiratur ruku. Duka waɗannan malamai sun ce idan ka zo ka tadda liman ya tafi ruku'u, in ka zo kai kabbara ɗaya rak, Allahu akbar, kai ma ka tafi ruku'u, ta wadatar. Ba sun sarraha ne akan hukuncin kabbaran ba, sun nuna idan ka zo kai Allahu akbar ka tafi ruku'u ya wadatar. Kenan kabbara ɗaya tana ɗaukan duk waɗannan ayyukan biyu. Ka zo ka tadda liman ya riga ya ruku'u, ka zo kai kabbara ɗaya ka shiga, waɗannan malamai suka nuna hakan ya yi maka daidai, babu wani laifi a kai. To yana da kyau musan bambancin rukuni ɗin da sharaɗi, mu ma ƙara da wajibi. Da sharaɗi da rukuni da wajibi yana da kyau musan bambancinsu, saboda a cikin littafan fiqh za ka ga ana yawan isti'malin waɗannan kalmomi, za ka ga ana yawan amfani da su, kuma suna da tasiri wurin yanke hukunci, suna da tasiri wurin yanke hukunci ga mas'ala wacce ake kai. To bari mu fara ji kafin mu je ga sauran hukunce-hukuncen da hakan ya shafa. Misali, mu fara da sharaɗi. Suka ce huwa ma yalzam min adamihi adam al-mashrut, wala yalzam min wujudihi adam wala wujud li zatihi. Kalma ce mai sauƙin fahimta, ibara ce mai sauƙin fahimta, bar mu ji ta yadda suke nufi. Shi sharaɗi, in aka ce sharaɗi, shine abin da yake lazumta idan babu shi to babu wannan aikin. In aka ce sharaɗi, to in ba shi ma kar ma ka nema aikin, babu shi. Sharaɗi ne shiganka jami'a sai ka samu credit 5. To kai tun da baka da 5 ka karya sharaɗin, ba za ka shiga ba, sai dai ka je ka yi waɗansu kwasa-kwasai a gefe don a baka dama ka shiga nan gaba. Sharaɗi ne a sallah sai mutum yana da alwala, yana da tsarki.
To kenan wanda bai da tsarki kada ma ya shiga sallah. Sharadi ne misali an shar'anta in ba wannan abin to babu wannan aikin. Sannan a lokaci guda ba a shar'anta cewa dan an samu sharaɗi ba to wai wannan aikin shi ma ya samu. Idan an samu sharaɗi kana da tsarki kana da alwala ba ana nufin ka yi sallah ba ne kuma. Ba sharaɗi ba ne. Sharaɗin shi ne idan za ka yi sallah sai kana da alwala, sai kana da tsarki. Amma ba sharaɗi ba ne don ka yi tsarki ko don ka yi alwala to ka samu sallah kuma. Suna yin dalla-dalla ne don su fito maka da kowane kusurwa na ta'arifin don ya fito maka fili. Shi ne bayanin da yasa suke yin haka misali. To bari mu ji rukuni. Shi sharaɗi in babu abu, in babu shi ba abu. Amma ba wai dan da abin kuma lalle akwai wancan ba. Shi kuma wato juz'ul mahiyya ne shi. Wani yanki ne na abin da ake magana kai. Wa in shi'ta in ka so ka ce ma juz'ul dhat. Juz'i ne na shi zatin abin da ake magana a kai. Shi wani yanki ne daga cikin shi wanda yake dole ne shi da shi. Tare shi ne rukuni. Kan ruku'u wa sujud bin nisba lis-salah. Kamar ruku'u ko sujada a cikin sallah. Ai kaga ruku'u da sujada a cikin sallah suke su. Cikin sallah ne. To dan haka wannan rukuni ne na cikin sallah din. Wani yanki ne. To shine ake nufi da rukuni a taƙaice. To me babbanci tsakanin ashar war rukun a nan wurin? Sai malamin yake cewa wal farqu bainahuma anna shart kharij anil mahiyya war rukun juz'un minha. Sharadi wajen aiki yake, shi kuma rukuni a cikin aiki yake. Shine kawai babbanci, amma dukkaninsu ana nuna lallai ne, lallai ne sai da su. Amma wannan a wajen aiki, wannan a cikin aiki. Har ya kawo baitin waƙa na malamai a wannan fanni na usulul fiqh yake cewa war ruknu fi mahiyyat qad walaja, amma kuma wa shartu an mahiyya qad kharaja. Shi rukuni game da abin da ake magana kai yana ciki ne shi, amma shi ko sharadi game da abin da ake magana kai yana waje ne shi. Amma duk da haka wa yutlaqul ulama wa qad yutlaqul ulama kullu minhuma ala al-akhar itlaqan majaziyan. Malamai kan ɗauki wannan su wurga ma wannan, su ɗauki wannan su wurga ma wannan, wani lokaci sukan yi haka. Akan samu irin wannan a cikin zantukan malamai. To bari mu ji wajibi kuma. Huwa fi'lul mukallaf alladhi amarahu Allah ta'ala bihi ala sabil al-ilzam. Wa in shi'ta faqul huwa fi'lul mukallaf alladhi yudhammu shar'an tarikuhu qasdan. Wato aikin wanda yake an kallafa ma aiki ne wanda Allah ya umarce shi da yayi akan sabilin an lazumta mai sai ya yi shi. Dukkaninsu ukun wato aikata su dole ne kenan. In kuma ka so ka ce aiki ne na wanda aka kallafa ma aiki wanda shari'a take zargin wanda bai yi ba in ya bar shi da gangan. To dukkaninsu za a ga an ce ne dummi. Sannan kuma a taƙaice shi sharaɗi yana tattare ne da hukunci wanda yake wato hukunci na wada'i. Hukunci wada'i mun yi da ku, wanda yake tattare da hani ko sharaɗi. Shi kuma hukunci wanda yake na taklifi shine wanda yake tattare da wajibi, haram, mustahabi, makaruhi da mubah. Wannan ta fannin usulul fiqh kenan. Amma duk da haka yake cewa war rukun wal wajib, da rukuni da wajibi, qad yufarraqu baina ba'd al fuqaha.
Yufarraq baina ba'd.